أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa, da safen nan na haɗu da wani bidiyo wanda a cikinta wani ɗan uwa yana jawabin amsa gayyata da mu muka yi na abin da ya shafi muƙabala akan aƙidan da muke kai na haƙiƙa, a haƙiƙan wanda suka yarda komai Allah ne. To ya na ji ya faɗa, duk da dai ban san sunansa ba, saboda a wanda aka kawo min ban ji sunansa ba. Ya amsa cewa a madadin ƙungiya ne ya ƙirƙira wasu sassa, ya ce duka a madadinsu ne, har da wasu malamai ma, ya ce suna nan suna jira akan wannan matsalar za a zo a tattauna. To ni ma na sadu da nashi bidiyo ɗin, kuma alhamdulillahi ni ma na amsa. A cikin jawabin shi ya ce duk inda aka shirya a gaya musu ko za su taso su zo ne. To alhamdulillah, in za su taso ne ma su zo, mu muna da masauki da dan Ubangiji za mu karɓe su. Idan kuma hakan ya zamo ya yi tsauri ko kuma ba mu yi amfani da sauƙin da muka samu na zamani ba, to za a iya tuntuɓan ɗaya daga cikin feji da ake da su, wanda dama an saba tattauna maganganu na addini a kai, ba wai ga mu kawai ba, ga wasu ma da yawa. To za a iya yin amfani da wannan wurin. A duk lokacin da kuka daidaita, to za ku iya ku sanar da mu ta wannan hanyar. Su dukkansu wayannan mutanen masu gidan rediyon suna da lambobinmu, in kuka tuntuɓe su za su sanar da mu cewa an sa rana kaza, muka daidaita akan ranan, to sai kuma fita mu yi abin da ya kamata. Sannan ko da dai na so a ce tunda akwai makabala, to da ba sai ya ce komai ba, amma ya ɗan kawo hari yana cewa ai irin aƙidan nan na komai Allah tun ba yanzu ba, tun zamanin baya can na magabata ya kai ga ana kama su, ana yanka musu hukuncin kisa, an kakkashe su. Ya kawo littattafan da suka rubuta haka, hadda ciki daga ciki hadda ya kawo littafin Shehu Ibrahim na Kashiful Ilbasi. To ba nan ne maganan take ba. Maganan tsana akan abin da ya shafi aƙida, ba 'yan haƙiƙa ne kawai suka fuskanci kisa akan rashin fahimta ba, ba su ba ne kawai. Yawa akwai da yawa, ko su Ahlus sunna sun fuskanci tsana da ya kai kisa a wurin Shi'a, Shi'a ta fuskanci tsana da ya kai har kisa da ɗauri a wurin sunna. In za ku lura, a Ahlus sunnan da Ahlus sunnan su kansu su ma suna fuskantar haka. Saboda kaga Ibn Taymiyya da aka kulle shi har ya mutu a prison, sai kaga ba wai a'a yan Shi'a ne suka ɗaure shi ko kuma yan haƙiƙa ne suka ɗaure shi ba. So saboda haka rashin fahimta yakan kawo ƙarfin mulki ya shiga cikin al'amari a